A asibiti akwai biliyoyin mutanen da suke fata su samu lafiya irin naka. A gidan yari, a kurkuku, akwai biliyoyin mutanen da suke so su samu ‘yanci kamar da kake da shi. A magabarta akwai biliyoyin mutane waɗanda suke fata su samu damar da kake da shi, su dawo duniya ko da raka'a biyu kacal su yi, ya so daga baya su mutu. Duk yanda kake rena kanka, kake kallon kana cikin matsala, kana cikin talauci, wallahi akwai biliyoyin mutane ko kuma akwai mutane gagara irga waɗanda suke fata su zama kai. Da haka bawan Allah, ka gode wa Allah akan ni'imomin da ya yi maka. Idan ka gode wa Allah akan waɗannan ni'imomin da ya maka, ka dinga jin ai kai ma kana ɗauke da arziki, kana ɗauke da baiwa, kana ɗauke da ni'imomin da da yawa cikin mutane ba su da shi. Ka dinga jin wannan a ranka, kana gode wa Allah, to Allah ta'ala ya ce la'azidannakum, Allah zai ƙara maka ni'imominsa, za ka kalli albarka, Allah zai baka abubuwan da kake buri a rayuwa saboda ka gode masa akan abun da ya baka. Amma idan ka ƙi godiya, kullum kai matsaloli kake faɗa, baka faɗan ni'imomin da Allah ya maka, kullum kana kai ƙaran Allah wajen bayin Allah, kullum kai raki ne da mita cewa ai kana fama da matsala kaza da kaza, amma baka faɗan ni'imomi kaza da kaza da Allah ya maka, to ka sani azabar Allah mai raɗaɗi ne. Wallahi Allah zai ɗauke ni'imomin san da ya maka, sannan kuma ka je lahira ya tambaye ka me yasa baka gode masa akan ni'imomin da ya maka ba, kullum kuka da raki kake yi. Da haka ƴan uwa, idan muna son ƙarin ni'imomin Ubangiji da albarka a rayuwarmu, to lalle mu gode wa Allah maɗaukakin sarki da zukatarmu, mu ƙudurci cewa duk abin da muka samu na ni'ima daga gare sa ne, ba wayonmu ba, ba dabarar mu ba ne, Allah ne ya ba mu. Sannan mu gode masa da harshen mu ta yawan maimaita wato alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan mu gode masa da gaɓoɓin mu ta hanyar wato yawan ta ibada ga Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Idan muka gode wa Allah da waɗannan abubuwar guda uku, wallahi za mu ga ƙarin ni'imomin Ubangiji da albarkan Ubangiji a rayuwarmu. Ubangiji Allah datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.